Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun wannan maganar hankali na ya tashi sosai da cin zancen da na yi na ciwon kakata Manjo. Ranar ko abinci ban iya ci ba, don dama ɗan dama-dama ruwan da nake sha. Da asuba ban fito yin sahur ba kuma ba barci nake yi ba. Raina ke min sake-sake akan ciwon Manjo. Ganin ban fito ba ya sa Mamu shigowa ɗakin. A kwance ta same ni na lafe, sai dai ta san ba barci nake yi ba. Lokacin Mamu ta ce, "Haba Sayyada, sai ka ce ba musulma ba, in ban da abinki ai ciwo ba mutuwa ba ne. Kuma kowa dole ya tausaya wa halin da Babba take ciki a garin nan. Idan ma mutuwa ta yi, wani ba zai iya tarewa wani mutuwa ba ai. Don Allah ki tashi, kina tayar min da hankali ni ma da wannan halin da kike yi. Kukan ki ƙara saka ni cikin wani hali yake. Ban da nutsuwa da zan nema wa Babba mafita. Abin da zuwa Islamiyyar naki ya koya miki kenan idan bawa ya shiga wani hali. Maimakon addu'a sai ki ta mishi kuka. Ki tashi ki je, ga abinci can a falo ki ci kada lokaci ya ƙure. Ki fara wanke bakinki kafin ki fito. Kawai na gyaɗa mata kai na tashi jiki ba ƙwari zuwa bayi. Dan ita har ta fita ɗakin ko ta koma falo. Da na fito kasa cin abincin ne na tasa shi a gaba ina kallo, sai daga can Mamu ta farga da ban cin abincin. Ta ce, "Ba za ki ci abincin ba sai lokaci ya shige ko?" Cikin murya kuka na ce, "Mamu, Allah ba zan iya cin komai a yanzu ba, na ƙoshi." Wani irin kallo ta watso min wanda na san kallon warning ne gare ni. Da sauri na miƙa hannu na ɗauki spoon ɗin na fara ɗan cakular abincin a hankali. Cokali ɗaya da ƙyar na kai shi bakina, ina jin kamar guba ta bani don halin da nake ciki a lokacin. Duba na Mamu ta ce, "Ashe ba za ki wa kakarki addu'a ba idan da mutuwa ta yi ko kin rasa wani daga cikinmu sai kuka?" Da ƙyar na iya buɗe baki da muryar kuka don a lokacin ji nake dai Manjo ta mutu. Don a lokacin dai ji nake kamar Manjo ta mutu ko don yadda na ji Mama Atika na wa Mamu dogon bayanin da ban ji ba. "Mamu, ba zan iya ci ba, na ƙoshi." Sai ta miƙo min kofin tea mai zafi da na ga ta haɗa tun zamana ta ajiye gefena. Ta karɓa, na karɓa babu musu, na kafa kai na zuƙa kaɗan na aje kofin. Dan ban ga amfanin cin wani abu ba a lokacin. Masoyiyata tana can cikin wani halin ciwo da ban san iyakar shi ba. Maimakon in yi magana sai na faɗa jikin Mamu ina kuka gwanin ban tausayi ina faɗin, "Mamu, ban da kowa daga Allah sai ku bayan ke da Manjona." "Kai, ki daina faɗar haka Sayyada, ina kika baro Alhaji da Amma da suke nuna miki ƙauna na sahihi? In Allah ya yarda ba abin da zai samu Babba. Ina jiran gari ya waye ne in samu su Gwaggo da maganar, in ji yadda za a yi. Wannan kukan haka kina sare min gwiwa da shi ne. Na san Alhaji ba zai ji daɗin wannan kalamin naki ba. Bayan ƙoƙarin shi da yake yi a kanki. Yana gwada wa duniya ke 'yar shi ce ta cikin shi. Na yi alƙawarin muddin ina raye ba zan taɓa bari ki yi maraicin mahaifi ba, zan ba ki duk wani kulawar da ya dace. Duk wata uwa ta gari ta baiwa 'yarta. Ina roƙon Allah ya haskaka ki a idon zuri'arku baki ɗaya, amma fa sai idan kin taimaka min hakan zai samu gare ki. Duk da na san kina da tarbiyya, sai dai ki ƙara kula. Yanzun da da ba ɗaya ba ne a gare ki, saboda haka ki kawar da idonki ga kula samari, don na san ko baki kula su ba su za su kula ki. Ki fita batun duk wani ɗa namiji, ki mayar da hankalinki wurin karatunki sosai. Dan da kin gama kin samu gurbin shiga jami'a. Don Allah ki kiyaye ki kare mutuncinki ga kowa da idon shi ke kanmu. A ga yadda za mu kwashe nan gaba da rayuwarmu a gabanki. Yaya take faɗin haukanta a kan yaranta. Ta manta Allah ke yi ba mutum ba. Ta san abin da gobe zai haifar ga namu 'ya'yan ba, don haka Fatima, ki wa Allah ki nutsu a kan tarbiyyar da na ɗora ku a kai. Ɗagowa ne da sauri na kalle ta da mamaki don jin kiran sunana da ta yi a karo na farko kenan da na ji ta ambaci sunana na yanka a bakinta. Insha Allahu wataran sai labari. Da yardar Allah sai kin zama abin kwatance a idon jama'a. Ko da kuwa ba na raye. Allah ya muku albarka, ya kare min ku daga duk wani abin ƙi. Ya azurta min ku da ilimi mai amfani. Ya ba ku mazajen aure masu albarka da sanin ya kamata.
Da ƙyar ta kai magana don muryarta da ya juye zuwa na kuka. Allah kaɗai ya san abin da Mamu ke ji a zuciyarta a kanmu. Ga shi ba wasu dangin mahaifiya ke gare ta ba tunda mahaifiyarta suka rabu da mahaifinta ta koma ƙasarsu ba su ƙara jin labarinta ba har yau. Nasiha mai ratsa jiki mama ta yi min wanda ya ƙara min ƙarfin gwiwa da sanin matsayina yanzu a duniya, wanda ya zama dole in yi taushi. In yi taushi ko don kwanciyar hankalin mahaifiyata mai son ganin farin cikina ita ma a duniya. Ban kwanta ba sai da na yi sallah na samu barci mai nauyi ya ɗauke ni. A can cikin barcin nake jin muryar kawuna mijin mamu yana faɗin ina ita Sayyada ɗin. Tana ciki tana barci, na san sai yanzu ta samu barci a yadda ta kwanta a jiya. Ya ce tayar min da ita. Ita ma matar da ta faɗi wannan bata kyauta ba. Ba ta ganin Fatima yarinya ce kamar da za ta sanar yarinya ce ƙarama da za ta sanar mata da wannan magana. Sanin yadda suka shaƙu da kakar nata. Barcin da ta samu ne yanzu dan na san ta kwana tana kuka jiya. Ya ce kin gani ba? Wannan ai ba saƙon yaro ba ne, wasu haka suke ba su da tunani. Mamu ta shigo ta tayar da ni, na same shi tsaye a falo yana jiran fitowata daga ɗaki. Na fito na ɗan rusuna ina faɗin kawu ina kwana. Ya amsa min fuskar shi ba yabo ba fallasa ya ce har yanzu kukan kike yi Fatima? Haba Fatima, ai ciwo ba mutuwa ba ne. Ki daina damuwa, insha Allahu za ta samu lafiya. Abubuwa ne suka yi min yawa ya sa na shagala da zancen kakarki a raina. Muryar Amma ne ke shigowa fat ɗinmu wanda zan ce duk zuwa na gidan bai fi sau biyu ba. Na ga ta shigo fat ɗin sai kuma wannan karan. Tana shigowa ta ce ashe kana nan yanzu Maimuna ke faɗa min. ‘Yar nan ashe kakarta jikin ya motsa kuma a can. Ya juya wurina, ta juya wurina tana faɗin haba Aruwa, ki yi haƙuri ki daina kuka, ciwo ba wai an rabu ba ne gaba ɗaya. Ɗaurowa yake idan Allah ya saka ma bawa lalura, sai addu'a yanzu. Hawaye masu zafi suka zubo min wanda ban iya bambance na menene ba, ko na ciwon manjo ko kuma na irin so da ƙaunar da ake nuna min a gidan kawuna. Tsakanin shi da mamu da Amma, wanda a da na ɗebe tsammanin samun irin wannan kulawar na mahaifa a gare ni, sai gurin mahaifiyar uba da take kula ni ita kaɗai, wanda ke sa nake ganin ban da kowa a duniya sai ita. Tashi ki shiga ki kwanta abinki tunda akwai barci a idonki. Kawu ke faɗi. Na miƙe tsam na nufi ɗakin kwanan namu. Barin wurin ke da wuya na ji mamu na magana ƙasa-ƙasa, sun ɗan daɗe a wurin. Suna tattaunawa wanda ban san me suke magana a kai ba lokacin. Can dai har na daina jin su ko dan barcin da ya ɗauke ni ne lokacin. Amma da ta fito daga fat ɗinmu tana komawa ta samu Aliyu da Umar a falon. Sun shigo gaida ita ba su same ta ba. Tana shiga ta gansu a zaune, kowa hankalin shi yana ga wayar shi. Ba mai ma wani magana a cikinsu. Da sallama a bakinta ta shigo fat ɗin kamar yadda tsaffi ke yi a duk inda za su shiga wuri ko ba kowa sai sun yi sallama a gurin. Ɗago kai suka yi suna amsa mata sallamar. Gabaki ɗayansu Aliyu ya ce ji wannan tsohuwar, ke da baki da ƙafa ina kika je da safen nan haka? Ta ce bari kai dai ‘yar nan Aruwa ce aka bugo waya wai kakarta mahaifiyar ubanta ba ta da lafiya. Waye kuma ke da wannan sunan banzan wai Aruwa? Ke yanzu har kina da ƙafar shiga maƙwabta a hakan? Ka ji ja'iri, sai ana maganar ƙwarai ya jefo shirme. ‘Yar nan mana, ‘yar gurin Maimuna da ke gidan nan. Ba wanda ya amsa musu daga ita. Ba wanda ya amsa musu daga ciki, ita kan ta ci gaba da faɗin wallahi abin akwai tausayi. ‘Yar kakar wacce take gani ta ji sanyi, yanzu kuma an ce ƙafa ba lafiya. An ce ba lafiya. Ƙafa ba lafiya, gara ni ai tashi ne ai wurina yanzu. Haba Amma, ko gaisawa ba mu yi ba kin dame mu da zancen wata wacce ba mu da haɗi da ita a wurinmu. Ɗan nan kana da imani a ranka kuwa? Amma ta tambaya cikin mamaki da ɓata fuskarta. Yanzu kai ko tausaya mata ba ka yi a matsayinta na tsohuwa, balle a ce ‘yarta. Ballantana a ce ‘yarta. Jininku ce ita, ai ko don ‘yar uwarku ka tausaya mata da addininka. Ke kowa fa ba irinki ba ne, sarkin tausayi haka kawai kina ƙoƙarin liƙa mana yarinya a jiki don kawai wani alaƙa can. Haba please ka san me kake faɗi. Haba please ka san me kake faɗi.
Ai ko don zamanta a gidan nan ko 'yar aiki ce za mu tausaya mata, balle 'yar Maimuna ce fa yarinyar. Ku daina irin wannan maganar please. Ya ƙarasa yana mai da fuskar shi a wayar shi. Sai Amma ta ce faɗa mishi dai ɗan albarka. Shi yasa nake ƙara son ka Sadauki. Don ka biyo ni sak wurin faɗin gaskiya da tausayin mai buƙatar a tausaya mai. Ni daban da tausayi sai ki sa a rufe ni ki daina ganina a duniyar nan gabaki ɗaya. Wai ba abin da Habib ya karanto kenan ba? Amma Wai ba abin da Habib ya karanto kenan ba? Sai ya je ya duba ta. Ido Aliyu ya zaro waje da sauri yana faɗin wani Habib ɗin zai je aikin kalar dangi. Dakuwa ta nuna mishi da hannu tana faɗin ka ci gidanku. Yaro ana baka kana roƙo. Idan bai yi abu na kuɗi ba sai wasu su yi. Ke ma dai kin san Habib baya wannan aikin don bai fara duba kowa ba a ƙasar nan. Balle ya fara da tarkacenki. Wai wannan ɗan me ka ɗauki duniya ne? Ka dai bi duniya a sannu don Allah. Ba na fatan hakan a cikin zuri'ar da na haifa. Rashin imani da tausayin mabuƙaci ba wanda yana cikin abin da ke kai mutum aljanna idan an ce da shi. Amma don Allah dai, Amma don Allah dai ki bar zancen maganar da Habib ɗin. An san abin da ya dace a kai. Ta ce sannu ɗan albarka, yadda kake da zuci. Amma don Allah dai ki bar shi, zan yi magana da Habib ɗin. A san abin da ya dace a kai. Ta ce sannu ɗan albarka, yadda kake da zuciyar nan Ubangiji ya tausaya maka, ya jiɓanci al'amuran da ka saka a gaba duniya da lahira, ya saka maka albarka ga zuri'arka, ya baka mata ta gari mai irin zuciyarka. Ya ce amin Amma na gode. Aliyu zai yi magana ya ɗaga mai hannu yana faɗin please please ka bar ta haka nan, kana sa kaina yana ciwo wallahi. Yana faɗin hakan ya gyaggyara saman kujera yana dafe kanshi da hannun shi ɗaya. Miƙewa Aliyu yana faɗin ke dama ba a zuwa miki abin arziki, ni kin ga tafiyata. Lokacin ya cire hannu a goshin shi yana faɗin jinan kada ka fara ka tari Habib da wannan maganar. Ya ce na ji bros, ya fice. Ban san yaya aka ba sai kawai na ji ranar mamu na magana wai za a ɗauko Manjo a duba ta a nan Kano. Ranar murna a wurina ba a magana. Ina Allah Allah gari ya waye in buɗe ido in ga Manjo. Dan an ce Adda ce za ta zo da ita. Washe gari ba su iso ba sai bayan la'asar Ahmad aka tura ya ɗauko su tasha daga shagonsu. Ko gida bai zo da ita ba don yanayin da ya ganta ya wuce asibitin da aka yi bukin da ita. Daga can, sai zuwa yake faɗin abin da ya faru a can. Mamu ta same su bata faɗa min halin da ake ciki ba don kar hankalina ya tashi. Azumi yana damuna gashi na gama girki na mamu ta fita. Ban san inda ta je ba sai shirin ya min yawa. Na yanke shawarar mu je fat ɗin Amma kafin lokacin shan ruwa ya yi. Muna shiga ban kula da mutum a falon ba na nufi inda Amma take ina zuwa na kwanta saman jikinta. Ina faɗin Amma azumi. Azumi ga mamu ta fita tun ɗazun ba ta dawo ba. Idan ta dawo wani abun za ta yi miki? Na gyara kwanciya saman jikinta na ce wallahi Amma yau akwai azumi sosai. Ta ɗan tura ni tana faɗin ke dalla ja can raguwar banza da kike hawa jikina an faɗa miki ni ban azumin ne hala. Muryar namiji na ji a hankali kamar yana raɗa na yi saurin juyawa wurin. Yana zaune yana waya jikin shi sanye da yadin shadda mai laushi da maiƙo brown colour sai walƙiya take yi. Tun ganin da nake mai da ya zo wannan karan na gan shi a cikin kayanmu na gargajiya, sai na rasa da kayanmu da na Turawan da yake sakawa wanne ya fi mishi kyau a lokacin. A hankali na mayar da kaina baya ban ƙara kallon shi ba. Abin da na ji yana faɗi da harshen Turanci ne ya ɗan girgiza ni. Mace mai suna Mary yake waya da ita, sai dai wayar nasa kalaman rarrashi ne yake mata inda yake faɗin ta yi haƙuri ya ƙarasa abin da ya zo yi. Sai kuma ya tsaya don sauraron ta can na ji ya faɗi a ɗan tsawace kada ta soma ta biyo shi nan ko ranta ya ɓaci.
Saurin juyowa ne na ɗan kalle shi yadda yake magana a hasale kamar mai faɗa da ɗan shi. Na ce a raina shegu sun gama watsewarsu a Turai sai da suka gaji suka dawo gida. Ƙila ma abokiyar shashancin ce ta matsu ta kira shi yanzu. Ban kai ƙarshen tunanina ba na ji muryar shi yana faɗin Amma zan je masallaci lokacin sallah ya kusa. Ta ce a dawo lafiya ɗan albarka. Yana fita na ja tsaki ina faɗin kamar na Allah. Da sauri Amma ta jiyo tana faɗin wa na ce? Tana faɗin wa? Na ce wannan jikan naki mana Amma. Yanzu fa ya gama waya da mace a gabanki kuma baki masa faɗin haka ba. Ta ce la ilaha illallahu. Yanzu ƴar nan ki rasa wanda zaki wa sharri sai ɗan nan. Sharrin me kuma? Amma in ji abu da kunne na ki ce min sharri? Da wata Mary arniya fa yake waya a gabanki. Dangwara ta kai min a kai tana faɗin lallai ƴar nan kin iya sharri. Na miƙe ina faɗin dan na faɗa miki gaskiya shine zaki dangware ni, bari ki gani idan na sake zuwa, bari ki gani idan na sake zuwa wurinki duk abin da kika ga dama ki min. Na miƙe tana kira na naki ko da juyowa. ‘Yan ƙannena da ke a takure rashin sanin inda mahaifiyarmu ta tafi suka biyo ni a baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.